Wanda yake shine mai kowa mai komai, mai juya al'amurra yadda ya so. A cikin yadda Allah, Allah ya sake maido mu wannan rana ta Juma'a wacce ake muke taruwa mu gabatar da sallah ta farilla a kanmu. Kafin liman ya zo, ina da za mu ɗan yi tsokaci akan abin da huɗubar yau za ta jawo hankalinmu a kai. Insha Allah, ina jin malam yau zai jawo hankalinmu akan wannan ranaku da muka shiga. Kamar yadda muka sani, kusan yau 1 ga watan Zulhijja. Ma'ana shine farkon wannan wata, yau shine farkon wannan wata na ƙarshen shekarar musulunci. Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa, Bismillahir rahmanir rahim. Inna iddatash shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum dhalika dinul Qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum. Mana Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce adadin watanni a wajen Allah watanni ne guda 12. Watanni ne guda 12 wanda suka fara daga Muharram kuma suka ƙare da Zulhijja. Hakika wannan lokaci da Allah ya kawo mu lokaci ne mai tsada, lokaci ne mai daraja, lokaci ne kuma wanda bai sake dawowa sai kuma shekara ta kewayo. Da haka Allah Tabaraka wa ta'ala shi da kansa ya girmama waɗannan ranaku wanda shi ya halice su. Allah na cewa wal fajr wa layalin ashr. Allah Tabaraka wa ta'ala shi da kansa sai da ya rantsuwa da waɗannan darare guda 10. Ranaku da darare guda 10. Kenan me dalilin rantsuwa? Malamai suka ce idan Allah Tabaraka wa ta'ala ya rantse da halittarsa, wanda yake shi kaɗai ke da ikon yi haka nan. Allah kaɗai ke da iko ya rantsuwa da halittarsa. Za mu ga ayoyi da yawa cikin Alƙur'ani Allah yana rantsuwa, irin su wash-shamsi wa duhaha, wal layli idha yaghsha, wad duha da sauransu. To Allah Tabaraka wa ta'ala in yi wannan yana jawo hankalinmu akan wannan abin da ya rantsuwa da shi. Cewa haƙiƙa waɗannan ranaku guda 10 suna da matuƙar daraja da matsayi a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda har manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa ma min ayyamil amali as-salih fiha ahabbu ila Allah azza wa jalla min hadhihi al-ayyam. Mana babu wasu darare ko kwanaki wanda za a yi ayyuka kyawawa mafi soyuwa ga Allah fiye da wannan dararen. A gani layal, kamu ɗauka an ce ayyam, layalin ashr, aka ce darare guda 10. Ka kenan dararen waɗannan kwanakin 10 na farko na Zulhijja suna daraja a wajen Allah. Da haka me ake so a yi shine ana son mu raya waɗannan ranaku, mu raya waɗannan ranaku da ibada, mu gyara ayyukanmu, mu ji tsoron Allah a ciki, mu kyautata ibadanmu. Aka ce ibada ya shafi abin da shafi sallah ne ko azumi ko sadaka da sauran abubuwa da ziyara da sauran duk ayyukan alkhairi. Da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wayannan ranaku guda 10 na Zulhijja, sahabbai suka ce, ya Rasulullah, suka ce har jihadi da za a yi dan ɗaukaka kalmar Allah? Sai ya ce har jihadi ma. Ya ce illa rajulun kharaja bi nafsihi wa malihi thumma lam yarji bi shay. Sai dai mutumin da ya fita da dukiyarsa da kuma kansa ya tafi jihadi gaba ɗaya ba abin da ya dawo. Ma'ana kenan Allah Tabaraka wa ta'ala ya karɓi rayuwarsa a wajen jihadi. To wannan shine kawai zai yi aiki wanda zai kwatanta irin wannan ranaku guda 10. Don haka za mu ga cewa mafi yawa ayyukan hajji, wanda hajji ɗaya daga cikin rukunan musulunci ne, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, buniyal islam ala khamsin, shahadati an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa iqami salat wa ita'i zakat wa hajjul bait liman istata wa sawm Ramadan wa hajjul bait. Kaga hajjul bait, yin aikin hajji yana ɗaya daga cikin rukunan musulunci, shika-shikai. Ma'ana ba an ce shine musulunci gaba, a'a, shika-shikai ne wanda a kansu ne ake ɗora musulunci. Kuma ka ce ginshiƙai kamar ginin nan ga tarakunan muna gani, wanda duk abin da aka ɗora a sama a kai ya tsaya. Wanka tsaye da waɗannan abubuwan za ga cewa addinin ka ya cika.
Dan haka aikin hajji shine aiki wanda yafi kowane aiki na ibada wahala. Domin na ɗaya dai ya haɗa za ka ba da jikinka ne, sannan kuma da dukiyarka. Shi yasa aka ce hajji ba ta wajaba ga mutum sai mutumin da ya haɗa wannan sharuɗa. Na farko, yana da abin da zai kai kanshi da je ya dawo ban ma iyalinsa, sannan kuma yana da lafiya, domin aiki ne sai mai lafiya zai iya yin shi. A gani, aiki ne wanda ke ba wuri da ake yin shi ba. Don haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya fifita waɗannan ranaku, domin a cikin waɗannan ranakun ne ake yin dukkan ayyukan hajji. A cikin waɗannan ranakun ne ake mafi yawansu wanda suke na abin na farilla. Sannan haka a cikin wannan ranaku akwai ranar Arfa. Don haka malamai suka ce ana son mutum ya yawaita ibada a cikin wannan kwanakin. Idan zai yi ka azumce su gaba ɗaya, ba laifi ba ne. In kana yi azumi, kana da lafiya da za ka yi azumi. In kuma za ka iya ba, amma ka yawaita ibada, karatun Alƙur'ani, sadaka, abin nan, hailala da zikiri da salatin manzala sallallahu alaihi wasallam. Haka ne, a cikin wannan ranaku ne akwai ranar Arafa, ita rana 9 ko ga watan Zulhijja, ranar Arfa, rana za ta Arfa, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce Allah Tabaraka wa ta'ala yana saukowa, yana abin nan hilan Arfa, ya tambaye mala'iku ya ce, "Wa'annan bayi me suke?" Sai a ce, "Ya Allah, dan sun taru ne dan neman yardarka." Sai Allah ya ce gaba ɗaya gafarta musu. Duk wanda ke hilan Arfa, Allah ya gafarta mashi. Kaga rana ce mai daraja. Hakan dan haka aka ce an so sura alhazai ba za su azumci ranar Arfa ba wanda suka can, amma mu da muke nan gida, 9 ga wata an so mu azumci wannan ranar. An so, ba a ce farilla ba ne, an so in kai alkhairi ne mai yawa, domin za ka shiga cikin wannan gafara ta Allah Tabaraka ta'ala. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi azumin Arfa yana kankara zanuban shekara 2. Azumin Arfa shi kadai, Allah Tabaraka wa ta'ala zai gafarta ma zunubai na shekara 2. Yace sanatai madiya wa mustaqbila, shekara da ta wuce da kuma shekara da za ta zo. Ka gani, saboda falalarsa, shekara ma bata zo ba, kamar lahin aka ce, amma an gafarta ma an ka azumci wannan rana. Dan haka haka ba za mu yi wasa da ita ba. Muna da bukatu da yawa, ga halayen da muke ciki, ga yanayin da muke ciki na damuwa da sauran abubuwa, haka mu ta ga ma Allah, Allah Tabaraka wa ta'ala sai karɓi addu'a mu. Dan haka shi yasa aka ce wannan rana tana da matsayi a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala, saboda yadda Allah fifita ta, kamar da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya faɗi. Sannan haka nan a cikin wannan kwanaki ne, a Arfa ɗin nan da ake tsayuwa a Arfa, za a tsayu ne bayan fitowar rana ta 9 ga wata, za a tafi can a tsaya har zuwa faɗuwar rana. Rana na faɗuwa kuma za a bar wurin. Sannan a cikin wannan ranaku ne dai akwai kwana da za a yi Muzdalifa, domin an taho daga can za a dawo Muzdalifa, ko za a zo a nan a Muzdalifa kuma za a kwana. Dai cikin wannan ranaku ne wannan ayyuka na alkhairi suke gudana. Sannan a cikin wannan ranaku ne akwai jifa da za a yi a Mina, wanda za a yi jifa na kwana 3, kwana 11 da na 12 da 13. Duk wannan cikin wannan ranaku ne yake da wannan falala aiki. To da haka za mu ga cewa waɗannan ranaku da Allah Tabaraka wa ta'ala ya roƙa da su, ya ce wa layalin ash, akwai muhim abubuwa da yawa na alkhairai wanda suka kunsa, wanda idan mutum ya tsaya ya aikata zai samu. Wannan ya shafi wanda suka je aikin Makka, amma mu da mu je ba, muna nan gida, to sai mu yawaita ibada, mu yawaita ambatan Allah, mu yawaita zikiri, mu nisanci ayyuka na laifi, mu nisanci ayyuka na laifi wanda ke dama wannan ana son ko da lokaci ka nisanta, amma musamman irin wannan ranaku, wanda ranaku ne masu daraja a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Na'am, haka nan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wanda ya aikin hajjin nan, shi kuma daga cikin alkhairan da zai samu, Allah Tabaraka wa ta'ala zai gafarta masa zunubansa, zai maida shi kamar bai da zunubi. Amma manzo Allah ta wanda ya aikin hajji bai kusanci iyalinsa ba, sannan kuma bai fasikanci ba, zai koma kamar yadda mahaifiyarsa ta haife shi. Raja'a ka yawmin waladatu ummu. Alhamdulillah, ina ganin ga liman ya dawo. A dan ya haƙuri tunda mun zo a gurguje, za mu tsaya insha Allah. Da fata abin da muka bayyana Allah ba mu ladarsa, Allah kuma ya ba mu ikon dama aikata wannan ayyuka na alkhairi. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Tfaddal.